Bayan haka muna cikin kwanuka na ƙarshen shekara. Watan Zulhijja kamar yadda aka sani shine wata na ƙarshe lissafi na ƙirga ta hijira ta ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. To akwai sallah da ake yi da kuma addu'a. Ita wannan sallar ana yin ta ne a dunkule, sallar ruguje zunuban da mutum ya yi a wannan shekara ɗin a dunkule. Tana da gayar muhimmanci. Idan Allah ya ba wa mutum taufiƙi ya yi sallar, to ana fatan ya zama zunuban da mutum ya ɗiba a wannan shekarar gaba ɗaya, albarkacin wannan sallar da ya yi zai zama Allah ta'ala ya ruguza zunuban gaba ɗaya, wato za a yafe wa mutum wannan abubuwan da yi. Domin kamar yadda ruwaya ta zo, shaiɗan zai yi kururuwa idan mutum ya yi wannan sallah ɗin, ya yi kururuwa yana gunji na baƙin ciki, yana cewa ya yi wahalar banza, duk wahalar da ya yi tsawon shekara akan ya sa wannan bawan ya yi saɓo, ya yi zunubi, gashi yanzu da wannan sallah raka'a biyun Allah ya ruguza wannan abin. Kuma a ƙarshe ma har shi ɗin da kansa yake shaidawa cewa ya tabbata yanzu shi wannan mutumin ya ci kasa shekarar shi da alkhairi ba tare da ya yi zunubi ba. Me muke so mu nuna? Muna so mu nuna mahimmancin ita wannan sallar ne. Raka'a biyu ce kacal, bayan an gama raka'a biyun sai ya addu'a. A ranar ƙarshe ake yin ta. Saboda haka a shawara shine dan mutum ya riski ladan, to ba laifi ya yi ranar 29. Idan watan iyaka shi kenan shi kenan. Idan kuma ya cika 30, to a 30 ɗin ma sai ka ƙara yi, ba ka da asara, kana da riba ne. Me hikimar yin hakan? Idan watan iyakar shi 29, yau misali da nake magana nan yau ce 29, sai ka ce to ai watan ƙila gobe zai kai, saboda haka sai gobe zan yi. Sai zama goben kuma wani watan ya bayyana, watan sabuwar shekara Almuharram, to kaga kayi asara kenan. Amma in ya zama kayi a 29, sai ya zama kuma goben da kake tsammanin 1 ga wata, sai watan ya yi kai 30, sai ka sake maimaitawa, ba kai asara ba. Ka gane ai. Amma in ya zama ka ƙi a 29, sai ka jira 30, sai kuma ya zama watan ya yi nukusani iya 29 shi kenan, to kaga ka yi asara kenan. Saboda haka in so samu ne ranar 29 ga watan Zulhijja ka yi, sai ka jira kashe gari ka gani sabon wata ne, khalas, watan ya cika 30 sai ka sake yi. Kan in cika ku da surutu, sallar yadda ake yin ta kaman kowace sallah ce, raka'a biyu ce, illa abin da za a karanta shine za a karanta qul huwallahu kafa 10 da ayatul kursiyi kafa 10 a raka'a farko. Bayan mutum ya yi fatiha sai ya tiriyan tiriyan qul huwallahu ahad sai ya yi guda 10 yana tsayin nan, sai kuma ya ɗauko Allahu la ilaha illa huwa ayatul kursi ita ma ya 10, sannan sai ya ruku'u, ya tafi ya sujjada, ya ƙara sujjada, ya ɗago, ya sake fatiha, ya sake maimaita qul huwallahu kafa 10, ayatul kursiyu nan ma kafa 10, ya ruku'u, ya tafi sujjada, ya zaman tahiya, ya sallama, ya gama sallah kenan. Mu sake maimaitawa, raka'a biyu, qul huwallahu kafa 10 da ayatul kursiyu a raka'a farko, raka'a ta biyu ma qul huwallahu kafa 10 da ayatul kursiyu. Bayan mutum ya gama yana nan zaune sai ya karanta wannan addu'ar. In zai yiwu mutum ko ya rikodin ko ya rubuta, lokaci dai yana fuskantar mu. Addu'a ita ce: Allahumma ma amiltu fi hazihi sanati min amalin nahaitani anhu wa lam tardahu wa nasituhu wa lam tansahu wa da'awtani ila taubati ba'da jtira'i alayka, Allahumma fa inni astaghfiruka minhu faghfir li wa ma amiltu min amalin yuqarribuni ilayka faqbalhu minni wala taqda raja'i minka ya karim. Wannan ita ce addu'ar da mutum zai karanta. Bari mu sake maimaitawa. Allahumma ma amiltu fi hadhihi sanati min amalin nahaitani anhu wa lam tardahu wa nasituhu wa lam tansahu Wa da'awtani ila taubati ba'da ishtira'i alayka, Allahumma fa inni astaghfiruka minhu faghfirli wa ma amiltu min amalin yuqarribuni ilayka faqbalhu minni wala taqda raja'i minka ya karimu. Kamar yadda muka wannan ya ce ƙarshen addu'ar. Bayan mutum ya yi waccan sallar raka'a biyu, qul huwallahu kafa 10 da ayatul kursi 10, raka'a biyu, kowace raka'a haka zai karanta, sai ya karanta wannan addu'ar. Zai yi salatin annabi a farko da kuma ƙarshe. Wannan ita ce sallar da ake yi a ranar ƙarshe ta shekarar musulunci. Kamar yadda muka ce, mutum domin ya samu damar yi, da zaran watan Zulhijja ɗin da muke ciki ya kai 29, to ya yi, saboda zai iya yi wa wannan ita ce ranar ƙarshe. In ita ɗin ce shikenan, in kuma ba ita ba ce ba laifi, dama zai yi da niyyar raja'i ne dai gaba ɗaya, zai yi da niyyar cewa yana neman kusanci da Allah kuma yana neman Allah subhanahu wataala ya amsa. To muna kira da ba da shawara mu yi ƙoƙari kada wannan lada ya wuce mu, wanda yake gigita shaiɗan idan mutum ya yi. Da fatan Allah subhanahu wataala ya ba mu tawfiƙi ya kuma karɓa daga gare mu. Wannan abin da ya shafi wannan sallah kenan ta ƙarshen shekara.